Ya nuna mana irin muhimmancin gida da irin muhimmancin da mace take da shi wajen gina gida da muhimmancin yara ɗin nan. Fahimtar wajen gina al'umma, fahimtar haka saboda suna so su rusa mu, shi yasa yanzu ni dai akwai saminoni sun fi 10 da na sani wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ke shiryawa a kan tattauna a kan mace da yara. Kuma idan ka duba duk manufarsa ɗaya ce: Nairobi Conference, United Nations Conference on Population and Development wanda aka yi a 1994 a Alkahira, Beijing Conference wanda aka a 1995 a China, da ire-irensu. Duk kuma in ka duba, musamman na China da suka fito fili suka nuna sun shirya shi saboda neman mace 'yanci ne, saboda neman mu mace 'yanci. To in ka duba ka ga a cikin wato ƙudurin wannan taro, abin nan ana ce mishi Beijing Program of Action, irin yadda aka soki sha'anin aure za ka yi mamaki, irin yadda aka soki sha'anin gida da iyali. Don a ciki ake nuna cewa tsarin gida na iyali a nan ne ake koyon yadda ake nuna ma mata bambanci a gallaza musu. Ma'ana na so a kauda wannan sai an kauda gida kenan. Aure ba inda suka yi mishi magana, ba inda suka yi magana game da shi magana ta yabo, saboda yawanci masu tsara waɗannan abubuwa 'yan iska ne, 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo. Yanzu su ake ba muhimmanci a duniya ba da banza ba. Har shi lalataccen shugaban Amerika ne yana goyon bayan 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo, don bai isa bai ce bai goyi bayan su ba, don haka Yahudawa suke so. An fara sayan musulmi suna cewa maɗigo da abin nan da luwaɗi yana cikin musulunci, musulunci ya da shi. Wannan lalataccen mutumin tsinanne, mutumin Algeria asalinsa, yake na Faransa yanzu. Idan aka shiga intanet aka ci gay mosque, za a ga wannan bayani ya zo. Gay mosque, ya auri namiji, ya yi same sex marriage, ya buɗe wai masallaci ko maiskanci, ba masallaci ba ne, masallacin yan luwaɗi, gay mosque, inda duk ɗan luwaɗi yana so ya zo ya sallar shi a saki ba a nuna mishi tsana, sai ya zo ya salla a masallacin yan luwaɗi. Duk matar da ba ta son ta sa lulluɓi ko ba ta son ta koma sahun baya, ta zo sai kafaɗa da kafaɗa da namiji, sai ta zo wannan masallacin yan luwaɗi. Wannan mutum bayan ya yi auren mace namiji da namiji, same sex marriage, sannan kuma an ce ƙwararre ne a ƙur'ani. Ba ma haka ba, yanzu haka yana rubuta PhD akan Islam and homosexuality. Irin waɗannan masallatan da aka kira masallatai, ana nan ana so a kafa su a ƙasashen Turai, za su gangaro kuma kila hannan. Allah ya kyauta, Allah sa kan mai lalacewar da har za mu kai ga wannan. Ba a banza suke waɗannan abubuwa ba, kamar yadda na faɗa. Yanzu ba mai galihu irin 'yan maɗigo da 'yan luwaɗi a gwamnatance, a wajen wato shugabannin duniya. Su ne kuma zai gangaro kan yara a rusa su. Shi yasa na gaya muku abubuwa da dama ga su nan.
Malam, ko za ka ɗan karanta Gay mosque ne, ka ji wani introduction da suka yi.
Oh, okay. Ga abin da suke faɗa a Muslim Prayer Center. Ya gane da suka kira su prayer center, gurin sallah, ba masallaci ba, ko gurin addu'a. Shaidan ma yana addu'a, masu bautar gunki mana addu'a, amma ba sa sallah. Which has been dubbed Europe's first gay friendly mosque. Shine farko da aka abu nuna cewa gurin da ya dace za a yi masallaci ne a natsaye, ba a nuna mutane bambanci. Open in Paris this week.
Ina jin yayi watanni fa. Its founder described it as the first step in breaking prejudices in Islam. But it has been criticized by religious leaders. To, wannan shakkiyanci yana da faɗi fa. A cikin nan akwai yarjejeniya ta ƙasa da ƙasa wadda ake neman a haramta auren mace fiye da ɗaya, saboda shi ma hanya ce ta ƙarin yawan jama'a. African Protocol for the Protection of Women's Rights. To a ciki akwai wannan. Suna da musulmi da ke musu aiki. Bari gaya muku, tun daga kwamitin da Amerika ta kafa na fahimci cewa musulmi ne za su ci gaba da waɗannan aikin, masu sunan musulmi. Amerika ta kafa kwamiti irin wanda ta kafa ma tsarin kwaminisanci, ta yaƙi da tsarin kwaminisanci, wanda suka kira Team B1. Team B1, Team T-E-A-M, Team B1 na yaƙi da kwaminisanci. To irin wannan salon aka ɗauka, da kowa ya san ba abin da Amerika ta dinga yaƙi da shi irin kwaminisanci. To yanzu kwaminisanci bai zama komai ba, an ma gama da shi. Yanzu babban haɗari, babban dodo shine musulunci. Zan tuna mana a wannan gabar, asali ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, nan da aka fara mishi wahayi, an tabbatar da cewa irin waɗannan abubuwa dole su faru. Da wahayi ya zo mishi, ya faɗi magashiyan, ya tafi gida. Matar shi tana ta ƙarfafa mishi gwiwa, Khadija, har ta lulluɓe shi. Da ya tashi, ina ta kai shi? Wajen Waraka bint Nawfal Ibnu ammiha. Da ya mishi bayanin abin da ya faru, ya ga ba sabon abu ba ne, ashe wannan annabi ne. Amma ga abin da ya ce mishi a ƙarshe: lam ya'ti rajulun qattu bi mithli ma ji'ta bihi illa udiya. Babu wani mutum da ya taɓa zuwa da irin wannan abu da ka zo da shi, wallahi sai an yi gaba da shi. Muna musulmi, ana musulunci, ka ce ba za a yi gaba ba, za a yi yaƙi ba. Shi yasa manzo Allah sama da ya fara kira zuwa ga Islam, menene mabudin musulunci? Matakin farko da ake shiga cikin musulunci, kalmar kafirci da imani. Sai ka kafirce sannan ka yi imani. Dole musulmi baya zama musulmi, kamar da Maududi ke faɗa a cikin Mabadi'ul Islam ɗin shi, kuma ayar Qur'ani ta tabbatar, sai ya haɗa kafirci da imani. Imaninka baya isa sai ka yi kafirci tukun. Sai ka kafirce ma ɗagut, ka yi imani da Allah. Wa man yakfur bi tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa la infisama laha. Ka fito, dole ka fito fili ka kafirce ma ɗagutu. Dan kawai ka ce ka yi imani da Allah, sai ne me bambancin ka da kafiran jahiliya? Su ma sun yarda da Allah, amma ba su kafirce ma ɗagutu ba. Wannan kalma, kalmar tawaye ce. Shi yasa akwai wasu ƴan uwana da ke kira na, wallahi wani yan gani yanzu kullum sai a ce ma kai ɗan tawaye, farfesa ne, wai ɗan tawaye. Na ce ni wallahi ni ɗan tawaye ne saboda ni musulmi ne, saboda ko addinin musulunci addinin tawaye ne, da tawaye ya fara, tawaye akan duk wani tsari da ba na Allah ba. Wannan shi yasa ma'aikin Allah sama aka yaƙi da shi. Shi yasa da Balarabe ya ji shi yana kira ga la ilaha illallah, ya ce a idan tuharibuka al-arab wal ajam, Larabawa da wanda ba Laraba sai sun yaƙi da kai akan wannan. Wannan kuma shine musulunci. Mutum ya karanta Ma'alim fi Tariq, babin la ilaha illallah manhaju hayat, ita ce matsarin rayuwar, domin ita ce ginshiki gaba ɗaya na musulunci. Duk wani abu da za ka yi, fassara ta ne, duk fassara ce ta la ilaha illallah. Ka kafirce maɗagutu, ka imani da Allah. Imanin da Allah a zahiri ake ganin shi, ba a cikin zuciya kawai yake ba. Don duk abin da A zahirin rayuwarka bai dace da imanin da ke zuciyarka ba, ba imani ba ne, ba musulunci ba ne. Shi yasa Sayyid Qutb rahimahullah a cikin tafsirin sa Fi Zilalil Qur'an da ya rubuta a cikin gidan yari wanda ya shekara 15, a nan ya rubuta wannan littafin. Dan ya ce duk aikin banza kuke, cikin jin daɗi nake, ana fi zilalil Qur'an, ina kallon mutane suna badan-badan, suna wahala, suna cikin dauɗa da ƙazanta, ni ko fi zilalil Qur'an. To a cikin Suratul Hujurat, ƙarƙashin fassara wannan aya, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Ba wasu ba ne mu'minai, innama adatu qasri a ilimin balaga, duk abin da zai biyo ta kulle, ba wani abu yasa ba wani ba ne mumini sai mai wannan siffar. Su ne suka imani da Allah da ma'aiki ko? Sannan imanin nasu ba wani abu da ya shiga masa na kokonto da shakku. Sannan suka yi jihadi da rayukansu da dukiyoyinsu fi sabilillah. Waɗannan su ne masu gaskiya a imaninsu. To a ƙarƙashin wannan yake cewa shi imani a zuciya yake, amma ga tasirinsa a waje. Mai irin wannan imanin hankalin shi baya kwanciya sai ya ga duk abin da ke kewaye da shi na rayuwar da yake ciki ya dace da wannan imanin da yake jin daɗin shi a zuciya. Ko me zai faru ya faru. Daga nan jihadi da rai da dukiya ya samu asali, saboda ko zai ba da ran shi ko zai ba da dukiyar shi, ya ga halin rayuwar da yake ciki ta dace da imani, to zai yi. Saboda haka haka musulunci yake. To shi yasa manzo Allah sama da ya fara wannan kira, kaga abin da ya faru. Wani kuma da ya ji shi, wallahi masu mulki ba sa son irin wannan magana. Hadha amrun takruhuhu al-muluk, haka ya ce mishi, masu mulki ba sa son irin wannan al'amari. Ko a yau masu mulki ba sa son fassara da ma'ana ta gaskiya ta la ilaha illallah. Dan in ka fassara su ba komai ba ne, su ma bayi ne, duk kowa bawa ne, abin bautawa ɗaya ne Allah, ba su ba, balle su ba mu dokoki mu bi. To kaga kuwa kalmar tawaye ce. To saboda haka duk wanda ya zo da irin wannan, wanda ya zo da ita an ce sai an yi gaba da shi. Adawa, udiya daga adawa. Amma yanzu ana amfani da kalmar ma ba a san kanta ba. Musulmi a ƙarƙashin tsarin kafirci na dimokuraɗiyya yana nan gefe ɗaya da shi da wasu kafirai, amma abokan adawa ne na wasu musulman da wasu kafiran a gefe guda. Ai abokan adawanmu ne. Kai musulmi kana da musulmi abokin adawa in ban da kafiri? Domin tsarin musulunci tsarin rayuwa ne, har da siyasar ma a ciki, don mun lalace. Saboda bakin jahilci mu har muna zaton demokuraɗiyya wata abin arziki ce. Demokuraɗiyya ta zo ne ta halaka mu duniya da lahira. Ƙwarai kuwa, ba muna ganin tsayar ta gata nan ko ina a duniyan ma, to a lahiran ma ya fi lalacewa. Saboda haka dole a yi watsi da demokuraɗiyya, a ɗauki tsarin Allah. Demokuraɗiyya kamar yadda Sheikh Sa'idu Hawa a cikin littafin shi Al-Islam, juzu'i na farko, don juzu'i huɗu ne, inda ya magana la ilaha illallah, ya yi magana nawaqidul shahadataini, abubuwan da ke warware imani da kalmar shahada guda biyu. Daga cikinsu akwai ya ce ad-dimokuraɗiyya. Ƙwarai kuwa, me demokuraɗiyya? Shine wai abin da mafi yawancin jama'a suke so, ko kafirci ne, shine abin da za a yi. A ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya mutane sun da ikon kafa doka, su halatta su haramta, amru da hana hayi. Haka aka faɗa a takarda, amma ba su za su yi wannan ba, wakilansu ne. Ga wakilan nan tsiyar da suke yi, su azurta kansu su talauta sauran jama'a. Ko nan kaga tsiyar demokuraɗiyya ta kansu suke, ba ta jama'a ba. In za a kafa dokar da za ta kashe ku gaba ɗaya, aka zo aka saka musu 'yan miliyoyi a account, shikenan. Duk dokar da za a yi yawanci sai an ba su cin hanci. Halal ne a bisa tsarin, shine suke kira lobby. A in kai magana, ai America ma, a America ma haka ake, saboda kafircin daga America yake. Ita ce kyakkyawan misali.
Duk abin da aka yi a Amerika ya halatta a yi a Najeriya. Musulmi kuma yana ganin shi ma ya halatta, don Amerika na yi, ni ma dai na yi, ba komai. Wallahi za ka gamu da Allah. To a ƙarƙashin wannan tsarin ne aka turo mana wannan. Da babu wannan tsarin, da ba za a turo mana irin waɗannan dokokin ba. Kuma kamar yadda na fara bayani, wannan dokar ƙananan yara wallahi so mun taɓa ce. Ba an gabatar da ta 'yan ta'addanci ba kwanan nan? Ba su tsaya sun saurari mutane ba. Ni dai ban san an bi dukkanin majalisun dokokin ƙasar nan an samu yardar su ba. Irin waɗannan yarjejeniyoyi kuwa, ƙa'idarsu a tsarin mulkin Najeriya a kashi na 13, ƙaramin kashi na 3, kafin su zama doka ta ƙasa sai an bi kowace majalisa ta dokar ƙasa a jihohi an samu majority sun yarda da ita. Ban san lokacin da aka yi haka ba. Saboda haka ni wajena ba doka ba ce, amma ko da ke ban isa ba. In kai magana za a ce kai ba alkali ba ne, alkali ne ke da ikon fassara. Ko shirme zai faɗa ko shi kuma alkalin su bayan da zai goyi bayan, ba zai goyi bayan gwamnatin ba, saboda su suka naɗa shi, su suke biyan shi. Kowa ci ladan kuturu ko ya mishi aski. Yawo ko ba ya so. To saboda haka wannan doka ta samu shiga, ba ta samu shiga ba, ta samu shiga, ba ta samu shiga ba. Bari in dawo kanta don lokacin, in ya so in akwai sauran lokaci, gaskiya akwai ƙarashi na shimfiɗan nan. Ai ko da ke a iya shimfiɗa sama da ƙasa. Asalin wannan doka kamar sauran irin waɗannan yarjejeniyoyin nan ne na ƙasa da ƙasa. Wannan na mata ne fa kawai da yara da 'yancin ɗan adam da kuma yadda aka kakkarɓe su, har da ita wannan lalatacciyar dokar ta ƙananan yara duk tana nan. Wannan doka yawanta, girmanta ya fi constitution ɗin Najeriya, amma asalinta wani mutum, wani bature yana da hannu wajen rubuta abin da ke ciki. Bature mai rayuwa irin ta kafirci, ta ƙazanta. Ya rubuta, akwai The Declaration of Geneva on the Rights of Children, wanda shi wannan Eglantyne Jebb yana da hannu wajen rubuta ta. To a taron ƙasa da ƙasa da aka yi kafin a samu Majalisar Ɗinkin Duniya ma, ga abin matsohon magana ce. Wannan mutane akwai abin da suke yi, mu kuma in ba mu yi ba, ya kun fil ardi fasadun, menene, wa fasadun kabir, illa taf'aluhu takun fitnatun wa fasadun kabirun fil ard. Suna shiri mai tsawo, sai haƙura, sai ta bi. To wannan ba a 1924 aka kafa shi ba, amma a 1924, kafin ma a samu Majalisar Ɗinkin Duniya, aka fara magana a kan shi, ta karɓa. Da aka samu Majalisar Ɗinkin Duniya a 1959, suka yarda da wannan da sunan United Nations Convention on Child Rights, yarjejeniya na ƙasa da ƙasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya game da haƙƙoƙin yara. 1954. Mafi yawancin mu nan ba a haife su ba. Agin kila ni kaɗai aka haifa ko ban sani ba. To wannan ƙasashen duniya, cikin ƙasashen duniya 185, ƙasashe 178 sun sa hannu sun yarda da shi, amma bana jin Amerika ta yarda da shi. Haka ake yin wannan yarjejeniya a shirya shi a America, a Washington ne ko New York, United Nation abin nan headquarters suke, amma su za su shirya, amma ba za su sa hannu ba, kuma ba zai aiki a America ba. Zan ba da misali nan gaba insha Allah, wanda har suka za su, wanda su al'adarsu bai dace da al'adarsu ba sai mu, ba sai da ai musu katsa London a kafa musu doka ba sai mu, su suke kafa doka kuma mun zama kamar jakuna ko tumaki. To ƙasashe 178 har da Najeriya a 1990 1990 zuwa 195 aka samu ƙasashe 178 cikin 185 suka yarda da wannan yarjejeniya. Ni ba na ma son ina ce mata yarjejeniya. Waye yarjejeniya? Wasu sakararru 'yan giya suka je suka sa hannu a maimakon Najeriya. To, wannan abu na farko kenan. Yarjejeniya ta biyu, Declaration on the Rights of Welfare of African Child, wanda haɗaɗɗiyar ƙungiyar Afirka, OAU a lokacin, yanzu menene ake kiranta ne? AU. Duk su suke ce mana ku canja kalma, ku canja kalma kaza, ku canja kalma kaza. To, a 1990, 1990, shi kuma wannan abu aka yarda da shi. Ba abin da za su yi na Afirka ba sun gina shi ba ne akan abin da aka yi a America, a United Nation. Saboda haka ni a wurina waɗannan yarjejeniyoyi guda biyu duk abu ɗaya ne. Waɗannan abubuwa guda biyu duk suna cikin nan, su ne aka haɗa aka tada wato ƙuduri na wannan doka. Mutanenmu da abokan aikina da wasu lauyoyi da wasu jami'o'i, har da nan jami'anmu, aka fitar da ƙuduri na wannan doka. A ƙarshe, a cikin watan aka kai majalisar dokoki ta Najeriya a cikin shekara ta 2002, amma suka yi watsi da ita saboda sun ga sharrin da ke ciki. Amma aka karɓe ta a baɗi shekara mai zuwa, shekara ta 2003 aka karɓe ta a ƙarshen watan Mayu. Obasanjo, wakilin Amerika, ya sa mata hannu a ranar 31 ga watan 7, ba a Mayu ɗin ba, shekara ta 2003 aka sa mata hannu ita wannan dokar. To, wannan shine takaitaccen tarihin wannan la'ananniyar doka ta kare haƙoƙin yara, amma wallahi banda yaran musulmi. Abin da ta ƙunsa, yanzu akwai ɓangarori 24 a cikin wannan doka, part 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 1, part 2, har 24. Akwai section section ko kashi kashi 278, shafi 680. Na nemi tawa ne a ofis ma na rasa, da nan nuna muku ita haka. Har da ta Jigawa da aka karɓa, yanzu an soke ta, alhamdulillah. To, wannan shine abin da wannan ta kunsa. Ina jin yana da kyau in ba da misalai na abubuwan da ta kunsa a ciki, ko? To, bari mu ƙyale.
A ya kamata a faɗi abubuwan da ta kunsa.
A zan bar wannan, sai in faɗi abubuwan janibin musulunci da ta saba ma kila.
Da wani faɗa mana a gurguje in ya so.
To.
Na a dubi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Okay. To, kamar yadda na fara bayani,
A matso da tambayoyin nan.
Ta yi bayani na farko, misali a taƙaice a gurguje ɗin, haƙƙoƙin yara da irin wajiban kuma da ke kansu. To, a musulunci akwai wani wajibai ne akan yara? Eh, akwai, amma ba irin nasu ba. To, sannan ta hana ko ta haramta ko kuma ta haramta aurar da yaro ko yarinya wadda ba su kai shekara 18 ba. Ta haramta yin amfani da yaro wajen aikata ɓanna ko kuma laifuffuka, ko a sace yaro a tafi da shi wani waje, ko a ɗauke shi a kai shi wani wuri zuwa wani wuri, ko a sa shi a tilasta mishi yin aiki da dai sauransu. To, akwai maganar adoption, shine tabanni.
Wanda Musulunci bai da shi ba, shi ma zan magana nan gaba. Za ka iya zuwa ka ɗauki yaro ya zama ɗanka, har ma zai gaje ka. Akwai wani tanaji da wasu ɓangarori suka yi. Duk ɓangarorin nake faɗa, ba wai section section ɗin ba. Kamar ɓangare na 14, 15, 16, 17, 18, 19, ya yi tanajin kulawa da yaro. Idan ana gallaza ma yaro, a fahimtar wasu ƙungiyoyi irin masu musu aiki, ko da iyayen shi nake gallaza mishi ko kuma su kula da shi ba, a iya zuwa a kai maganar kotu a ƙwace yaron, a iya karɓe su a ba wannan ƙungiyar, ko shi yaron ya kai ƙara ma kila, kamar yadda ake a ƙasashen Turai.
Ya kai ƙara iyayen shi.
Eh, ga suna gallaza musu, suna menene, in an zo an duba a su fahimtar su ai haka ne, to shikenan, ko da duka ya mishi saboda bai sallah ba, ai ya iya kai ƙara. Bayan ma'aiki ya ce in ɗanka ya kai shekara 10 bai sallah ba, ka dake shi. To a bisa wannan doka haram, kila gallazawa ne. Dan shi wanda zai duba in an dan wannan ƙungiya ko wanda za a ba wannan ko mai shari'ar, idan ba musulmi ba ne fa, shi bai ga dalilin da za ka dake yaro dan bai sallah ba. Domin akwai musulmi ma a cikin littafin da ɗalibai ke karantawa a nan faculty ya rubuta cewa yaro yana da 'yancin bin addinin da yake so. Ɗan musulmi idan yana bin addinin da yake so, ba dalili ba ne iyayen shi su hana shi haƙƙin shi na nafaka, ciyarwa da tufatarwa da sauransu. Kuma idan yaron ya balaga, ba su da ikon su tirsasa mishi ya bi Musulunci. Ƙololuwar abin da za su iya yi shine su yi mishi bayanin Musulunci, in ya ga dama ya zaɓi abin da yake so, domin la ikraha fid din. Yana nan ana ɗalibai na karantawa, ina gaya muku. To shi yasa na ɗauko wani tarihi ma ban dire ba, daga baya na dire, na cewa musulmi ne dama za su yi wannan yaƙin. Na fara magana Timbi 2 ko Timbi 1, ban gangaro kan Timbi 2 ba, na bashi saboda kila la'akari da wannan shi dogon magana ne. To akwai bayanin kuma cewa za a yi wata kotu ne ta musamman da suka kira family court, kotun iyali. Su ne za su yi shari'a da wannan doka. Family court a matakai guda biyu, matakin magistrate da matakin high court idan za a ɗaukaka ƙara. Kuma duk abin da suka yanke hukunci, idan misali akwai habana ko renon yaro ko musulmi ne, akwai dokokin da Musulunci suka ce, to idan aka zo gaban wannan kotun sai a ajiye wannan dokokin Musulunci, a yi amfani da cikin wannan doka, Child Right Act. Sannan kuma ina jin da wannan ɗan gabatarwa, bari in ɗan yi tsokaci game da abubuwan da nake ganin kaɗan daga cikin waɗanda suka ci karo kai tsaye da Musulunci, shari'ar Musulunci. Misali, kashi na 10 na wannan doka ya tanaji cewa, kafin in zo kashi na 10 ma kai, yawa, kashi na 7 ya nuna cewa kowane yaro yana da haƙƙi da 'yancin tunani da 'yancin addini. Kun gane mummunan tasirin wannan? Mummunan tasirin wannan shine cewa ɗan musulmi yana da damar ya bi addinin da yake so, ba Musulunci ba, wanda kuma wannan ya saba ma, akwai wasu musulmi na da wannan ra'ayi, amma da gaskiya ya saba ma ra'ayin fuqaha da muka sani da malamai. Domin a bisa ra'ayin da zaka dogara da shi, shi ɗan musulmi musulmi ne. So that shi yasa ma idan ya shekara 7, 10 bai sallah ba, manzo Allah sama ce ka mishi ka dake shi.
Ga hadisai nan wanda aka ruwaito daga cikin Abu Dawud misali, ka sa ku umarci yaran ku su yi sallah lokacin da suka kai shekara 7, ku dake su idan sun ba su yi ta ba idan suka kai shekara 10. Ga hadisin Mu'adh bin Jabal wanda manzo sama yake ba shi umarni game da abubuwa guda 10, na jin akan yara ko abubuwa dai guda 10, na tara da na 10 shine kar ka fasa yin amfani da ko hanya ta ƙarfi wajen yi ma yara tarbiyya in hakan ta kama, wato kamar duka kenan. Kaga wannan ya ma wuce maganar sallah. Kuma kai ƙoƙarin cusa musu tsoron Allah a zuciya shine na uku, na tara da na 10. A taƙaice duk nake yi. To saboda haka dan musulmi bai da damar ya bi wani addini da ya ga dama fiye da addinin uban shi ko iyayen shi, musamman uban shi ne. Wannan shine gaskiyar lamari. Malamai wanda ake dogara da ra'ayinsu, wannan shine ra'ayinsu. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da suka dogara da shi akwai aya Alƙur'ani cikin suratu Yunus ne nake ji, aya ta 19: kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu, kana nasu umma wahida fakhtalafu. Wannan aya, da mutane al'umma ɗaya ce, masu bin Allah, masu bin musulunci, sai suka yi saɓani. Saboda haka tushen al'amari shine musulunci. To saboda haka ɗan musulmi tushen al'amarin shi musulunci, musamman ma manzon sama yana cewa kullu mauludin yuladu alal fitra illa anna abawayhi yuhawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisanihi. Uban shi bai mai da shi kirista ba, uban shi musulmi ne, shi kuma ya ga dama ya mai da shi kanshi musulmi, bai isa ba. To saboda haka wannan kaga section ya saba ma ayoyin Alkur'ani, ya saba ma bayanan malamai. To saboda haka wannan ɓangare ba za a aiki da shi ba. Saboda haka kamar yadda ma duk wanda ya bar musulunci, fassarar da suke la ikraha fi din ana dora ta inda bata dace ba, ƙarya ne. Wani mutum sai ya ki sallah, sai ya ki aiki da musulunci, kana mishi nasiha, ai la ikraha fi din, wallahi ba abin da take nufi kenan ba, akan ka ba ne. Kai in ka ƙi musulunci, ka ki sallah, kashe ka za a yi kawai a banza a wofi. Man baddala dinahu faqtuluhu. To saboda haka ba akwai malamai da yawa kamar Sheikh Tantawi ma Aljauhari, abin da yake cewa wannan aya gargaɗi ne mai ƙarfi daga Allah cewa hukuncin da ya fi dacewa a yi wa mutum idan ya bar musulunci shine kisa kawai. Kamar yadda aya ta ga aya nan a cikin aya cikin Suratul Baqara, aya ta 270 da 17. To saboda haka ba za a ja la ikraha fi din ba a kafa hujja da shi anan. Kashi na 10 ya tanaji cewa yaro ba za a nuna mishi kowane irin bambanci ba ne saboda wai ya fito daga wata kabila musamman, ko saboda wani jinsi, mace ne ko namiji, ko addini, ko wani ra'ayin siyasa. Akwai wannan kashi na 10. Akwai ko bambanci a addini ai. Wannan shine suke makalewa da shi su ce ai bai kamata a ba namiji ninki biyu na rabon mace ba a wajen gado, dan kawai mace da namiji, bambancin mace da namiji bai dace ba. To kaga wannan doka ta saba ma musulunci kai tsaye. Kashi na 10, ƙaramin kashi na biyu, ya tanaji cewa ba wani yaro da za a nuna ba zai iya wani abu ba ko a hana shi wani abu wai saboda dalilin hanyar da aka haife shi. Abinda suke so su ce nan, wanda aka haifa ta hanyar aure da ba ta hanyar aure ba duk ɗaya suke, ba za ka iya hana shi wani abu ba. Idan mutum ya ma wata mace ciki ta hanyar zina, a tsarin shari'ar musulunci ba gado tsakaninsu ai, dan ba ɗan shi ba ne. Dan alwaladu lil firash walil ahir alhajar. In ba an ba shimfiɗa aure ba a ba, ko da an je an yi DNA na ƙarya na zamani, ba a iya tabbatar da nasaba sai da aure.
To wannan section yana nuna cewa ana tabbatar da nasaba ko ba aure. Saboda haka ya ci karo da shari'ar Musulunci. To a wani abu da yake da wato dangantaka da wannan shine a kashi na 17 sun ce yaro da ke cikin ciki da ba a haife shi ba yana da 'yancin ya gaji iyayen shi, matuƙar iyayen ko cikin iyayen wanda zai gada ɗin ya mutu intestate. Wannan kalmar kawai da suka sa, kuma na Jigawa ma sai suka ƙyale kalmar. Mutum ya mutu intestate shine ya mutu bai bar wasiya ba, lokacin ne ake da ikon a raba gadon shi. Amma in kafin ya mutu ya rarraba abun shi, ya ce ga wani a bashi kaza, wani a bashi kaza, dole abu wannan ka'idar. Kuma wannan ka'idar shari'ar Turawa ce. Saboda haka ina da 'ya'ya, na iya cewa wani a bashi miliyan 10, wannan a bashi miliyan, wannan a bashi dubu abin nan 10,000, ko kuma in ce a bashi naira 10, wancan a bashi miliyan 10. Ina da dama ma duk in manta da su. Wata ƴar karuwa can da take aje a ce an ce duk kana su tafi wajenta, ko ina da wani kare ko doki. To shine aka kakaba mana a cikin nan. A kashi na 13 na karanta shi wancan karan, wanda yake shine da alaka da tilasta ma waliyin yaro ya kai shi a yi mishi allurar rigakafi. Wannan nuna wannan zalunci ne baki, duk da illar da ke cikin wato allurar rigakafi, musamman polio, wanda Center for Disease Control and Prevention a ranar 1 ga watan 1 shekara ta 2000 suka tabbatar da cewa yana haddasa ciwon polio. Kuma shaidu da dama, akwai mujallu na aikin likita kamar guda biyar wanda Farfesa Kaita ya kawo a takardar da ya gabatar a cikin shekara ta 2003 a Kuru NIPSS, wanda suka tabbatar da cewa Ƙungiyar Lafiya ta Duniya tana haɗa baki da wato masana'antu na masu yin magunguna, industries, pharmaceutical industries, su cakuɗa su gurɓata allurar rigakafi, ba wai sai polio ba, da ƙwayoyi ko ma wato wasu sinadarai waɗanda suke ma ƙwayoyin haihuwa illa. To ka zo ka ce wai sai an ma yaro, wannan zalunci ne baki ba kaɗan ba, musamman wanda ake kawo Najeriya, ba musamman abin da aka saka ba ciki. Idan za a gurɓata allurar rigakafi ta ciwon agana a kai ma mutanen Zayar, Rwanda, Burundi, Tanzania, Malawi, Haiti, Brazil da sauransu, aiwa mutane wajen kusan miliyan 1000 allura da wannan gurɓataccen magani. Najeriya ita ce karan bara na farko. Ba mu ga dalilin da zai sa ba za su yi haka ba gare mu, don mu ba 'ya'yan ba ƙaunar mu suke ba. Yadda ba sa ƙaunar waɗancan, mu ma ba ƙaunar mu suke ba, suna ƙaunar kayan mu dai. To wannan a taƙaice kenan. Sai kuma akwai kashi na 50 na wannan doka wanda ya ba wai wanda suke kira development officer dama. Development officer ya iya zama wani ɗan ƙungiyar wata ƙungiya da ba ta gwamnati ba, NGO, ya kawo yaro gaban kotu idan a ra'ayinsa yaron nan maraya ne ko an yi watsi da lamarinsa. Ya iya kuma a bashi a ce to je riƙe shi. Ya iya wannan da ya kawo kafiri ne ma. To wannan section ya bashi damar haka, domin a wannan doka ba a taɓa ɗauka ma akwai musulmi a Najeriya ba da aka kafa wannan dokar, kuma musulmin ne suka kafa ko suka yadda suna ciki. To Gali na Abba ba shi ba ne speaker. To sannan a kashi na 63 ya nuna cewa na yi tsallake, akwai kashi na 21, 22, 23 wanda ya maganar haramcin auren yaron da bai kai 18 ba. Duk wanda yake da hannu wajen aurar da yaron ko yarinyar da bata kai 18 ba, to ya aikata laifi a bisa wannan doka. Hukuncinsa shine ɗaurin shekara 5 ko tarar 500,000 ko a haɗa mishi biyun. Sannan ɓangare ko kashi na 31 yana da alaƙa da wannan, shine shi kuma duk wanda ya jima'i da yarinyar da bata kai 18 ba, ta iya zama matar shi, ba a toge ba, to ya yi fyaɗe ko matar shi ce.
Ya yi mata fyaɗe, kuma hukuncin shi ɗaurin rai da rai. So in kana da ka kuskura ka auri mata ba ta kai 18 ba, to wannan shine hukuncinka, ɗaurin rai da rai. To nan ina so in ba da hasken tushen waɗannan abubuwa kamar yadda malam ya fara bayani. Yanzu tun daga taron Alkahira da aka yi, United Nation, abin nan, International Conference on Population and Development, cewa an yi taro, taron wato duniya na game da ci gaba da kuma ƙaruwar yawan jama'a. To a cikin ko babi na huɗu ne na ƙudurin taron, an yi bayanin dole a soko irin waɗannan al'amura, wato na cewa akwai abubuwa guda biyu, kalmomi biyu da suke amfani da su: reproductive rights da reproductive health. Reproductive health shine a kula da lafiyan matasa ta fuskar jima'i, kar a bari cututtuka su kama su. Saboda haka a watsa maganar ƙwayoyin hana haihuwa, ɗaukar ciki da ko sauran hanyoyi, don ba hanyar ba ƙwaya ba ce, akwai allura, akwai wanda ake sakawa a nan a shekara 5 ba a ɗauki ciki ba da dai sauransu, no plant da ake kiran shi. To duk a watsa irinsu da ilimin jima'i. Daga nan duk ya samo asali. Shi yasa sai da aka dawo daga wannan taro, Najeriya ta fara maganan manhajar wato sexuality education, wato curriculum. Yana nan ƙato haka da launin Najeriya, kore, fari, kore. To shine ake aiwatar da shi yanzu a Najeriya, da batsa iri-iri da za a koya ma yara tun daga firamare har sakandare, har gaba da sakandare. To duka nan ya samo asali. Kuma reproductive right shine yana daga ciki cewa mace jiki nata ne, ba na kowa ba. Saboda haka ita tafi kowa 'yanci a kan shi, har mijinta. Saboda haka ko tana da miji, sai ta ga dama za ta haihu, ‘ya'ya nawa take so ta haifa, kai jima'i ma sai ta ga dama. Shi yasa idan mijinta ya kuskure ya jima'i da ita ba da izininta ba, ya yi mata fyaɗe, fyaɗen gidan aure kenan, marital haka suke kiran shi, na fasara da Hausa ne, marital rape, fyaɗen gidan aure. To duka yana ciki, yana kunshe da wannan. Kuma abin da zai baku mamaki shine har manhaja aka yi na koyar da wannan abun a jami'a. Ban san wasu jami'a ko ana koyarwa ba, mu an kawo mana nan, za a iya digiri na farko har da na biyu a kai, reproductive health law. Aka muka aka ta rikici, vice chancellor aka ta zuba mishi, aka ta matsa mishi daga NUC directly. Aka zo aka yi wani kwamiti, rashin sa'a waɗanda aka sa a kwamitin suka rusa abin, suka ce bai dace ba. Vice chancellor ya ce to a wuce su ma, a je faculty gaba ɗaya za a kira meeting. Aka kira kowa, aka rushe ta. Shi yasa a mun wajen mu da aka sa mata waigi. To amma ban san sauran jami'o'i ba, ni ban sani ba. Ina da ita manhajar gaba ɗaya. Ba da gaske suke waɗannan mutane. Kuma akwai mutanen musulmi masu goyon bayan wannan lamari, don hatta wanda abin ya zo ta hanyarta musulma ce, ta zo aka sa a kwamitin. Shine ni dai na gaya mata, na ce ba mai ɗauko dako na bala'i ya zo ya sauke mana ana. To bari ɗan hanzarta saboda lokaci ɗin. Akwai tabanni, sashe na 125 zuwa 148, ba abin da ya magana akai irin adoption, tabanni. Mun san kuma ba zan tsawaita magana a nan ba matsayin tabanni. Mutum ya karanta Suratul Ahzab ko ga bayani nan a ciki, haramun ne mutum ya ɗauki wani ya mai da shi ɗan shi, kamar ɗan shi da ya haifa har ya gaje shi, haramun ne. An kashe wannan abu, ana yi a zamanin jahiliya, amma an kashe tun daga kan Zaid, wanda da ake cewa Zaid bin Muhammad, har ma aka hana wannan, aka yi ud'uhum li abaihim fa in ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din. Saboda haka amma akwai shi a cikin wannan doka, an halatta. Saboda haka ba a ɗauka mu kowa ba ne, an ɗauka ba kowa a Najeriya musulmi ko ba mu da galihu.
Saboda ganin cewa da mutanenmu aka yi wannan. To saboda haka wannan family court da aka ce kotun iyali, da a ciki ne, a nan ne za a yi wannan shari'a. Amma abun bakin ciki, jihohin da suka ce za su karɓi wannan doka, ko cikin wanda suka karɓa akwai Jigawa. Ina da dokan ma, ban san inda na jefa ta ba ne, da na fito muku da ita. Ita ma an buga ta gwanin ban sha'awa a abin nan fuskar, amma fuskar shaidanu. A ciki su gyaran da suka yi, sashe na 149 zuwa 120 da 66 shine ya tanajin kafa irin wannan kotu da suka kira family court. Family court, kotun iyali, wanda wannan kotun shine zai saurari duk wani abu da ya shafi yaro. Kaga an raba yaro da kotun shari'a musulunci, dan musulmi. Saboda haka kotun shari'a musulunci ba su da hurumi akan yaro in an aka kuskura aka aiki da wannan. Kaga to amma wai su jihohin musulmi, musamman Jigawa da suka karɓi wannan, sai suka ce to ai tun da haka ne, da magistrate ne da high court, yanzu mun faɗaɗa hurumin kotun shari'ar musulunci da ta kotun ɗaukar ƙarar musulunci, su ma sa iya sauraron wato ƙara game da yaro akan wannan doka. Jigawa saboda ko kirki ne ko menene, sai suka yi bill, wato bill shine ƙuduri wanda shine za a zarta ya zama doka. Aka yi taro a Hamdala Hotel, aka gayyaci mutane daga gurare duk arewa. Wai manufarsu idan aka zo aka tattauna a wannan taro, duk jihohi suka yarda, to sai a karɓi wannan Child Right Act yadda aka gyara ta ta dace da musulmi. Ni ban ma san da wannan taro ba, balle in niyyar zuwa, amma ikon Allah na je. Aka gayyaci majalisar malamai ta jihar Zamfara, wanda yake ni memba ne a ciki, ni ne mataimakin shugaba. Shine sai aka ce in je in wakilci. To cikin tambayoyin da na yi shine cewa a gaya min yadda za a zartar da wannan doka a yadda aka yi wannan gyara. Kuna ganin wannan ya warware musulmi matsala ko ya mai da ita wato shari'ar musulunci, dan kawai an ce kotun shari'ar musulunci ta iya sauraron ƙara a bisa wannan dokar game da abin da ya shafi yaro? Gaya min alal misali, kamar yadda na gafa musu a Zamfara, cewa wannan doka ba ta da amfani ga musulmi. A tana ka gaya min idan al'amarin habana ko renon yaro ko custody da suke cewa, dan musulmi ya zo gaban shari'a, kotun shari'a musulunci, da wace doka za a yanke hukunci? Ta shari'ar musulunci dan musulmi ne, ko kuwa da Child Right Act a yi watsi da shari'ar musulunci? A Zamfara dai da na musu wannan tambayan suka ce a da shari'ar musulunci. Na ce to me kuke kwakubewa sai an yi amfani da sai an karɓi wannan doka? Kun tabbatar ba ta da amfani da kenan. Nan nan zo saboda suka tariya za ku ce ku majalisar malamai wannan doka ba ta da amfani. Na ce amsa min wannan tambayar, za ka gane amfanin da ko rashin amfanin ta. Na ce ba ma haka ba, wannan dokar ba ta da inganci a bisa tsarin mulki, ta saba ma kashi na 100 na 13, ƙaramin kashi na uku. Sai Director of Public Prosecution, DPP, ya ce wannan section da ka kawo yana magana ne game da gyaran tsarin mulki. Na ce ba ka karanta shi da kyau ba. Attorney General, kawo tsarin mulki. Ya kawo, na buɗa, na ce to karanta. Ya kalle shi ce DPP haka ne ba?
Ya manta kai malamin abin ne.
A'a.
Shi ne.
Ai dogon al'amari aka shiga a Zamfara. Ya kamata in ɗan faɗi wannan dan saboda hanyoyin da suke bullowa. Zamanin Yariman Zamfara an kawo wannan doka zan a karɓe ta. Me yasa suke bin jihohi sai sun karɓi wannan doka? Ba an kafa ta Abuja ba? Saboda sun tabbatar ba ta da amfani, sun saba ma tsarin mulki ta waje biyu. Na riga na ce ta saba ma kashi na 13. To akwai wani ɓangare na tsarin mulki, part 2, schedule 2 part 1, Schedule 2 Part 1, wasu abubuwa ne aka jera su ɗaya, biyu, uku. To shi abin da ya shafi wanda muke magana kai yana nan na 61. A cikin Schedule 2 Part 1, Schedule 2, an jera abubuwa ne waɗanda suke ba wanda yake da ikon ya kafa doka a kai sai wato majalisar dokoki ta tarayya. Su ne ake kiransu exclusive legislative list. To na 61 shine sha'anin aure, amma in auren nan ba na shari'a musulunci ba ne ko shari'a gargajiya. To wannan doka cike take da maganar aure, saboda haka bai halatta ba kenan, wanda su majalisar dokoki ta ƙasa ba su da iko akai. Haka Attorney General Aliyu Umar ya bayani da aka yi hira da shi, na ɗauko maganganunsa da yawa a wata takarda da na gabatar a Kano akan wannan. Ya ce ba su da inganci, majalisar dokoki ba su da iko. Kuma haka nan majalisar dokoki ba su da iko su kafa wata kotu a wata jiha. Sannan kuma a cikin Child Right Act ba wata tanaji da aka yi, ko akwai ba shi da inganci. Ba wata doka ta ƙasa da ta ce dole a kai ma jihohi kuma su karɓi wannan doka. Kawai suna amfani da jahilcin mutane da kwaɗayin tsiya. Kwaɗayin ma shine gaba. To Zamfara shi abin da ya faru kenan. UNICEF suna da hannu tsamo-tsamo a ciki. UNICEF suna ake cewa asusun yara na duniya, asusun halaka yara na duniya. Don wallahi ba wani taimakon yara da suke. Taimako ne na kini bibi irin na Robert McNamara da ya faɗa. Kuma dama ya ce dole ne a san yadda za a yi a ƙara yawan yaran da za su dinga mutuwa ta hanyar sa musu cututtuka da yunwa. To babu wani a Zamfara suke na UNICEF sai suka zo suka kawo kuɗi, amma da sharaɗi sai yanzu a karɓi wannan doka. Kuma suna fama da matsalar kuɗi lokacin. Har suka yi alkawarin, kamar yadda wani babban jami'in gwamnati yake gamu, biyan wasu basu suka na Zamfara. Shi ne sai aka tsallake kowa, sai aka je budget department, wasu ne za su yi doka. Suka sa wani ɗan dagajin lauya ya musu ƙuduri. Sai suka zazzaɓo mutane suka yi kwamiti, hadda memba ɗinmu na majalisar malamai. Amma ba mu sun san ba za su aiko su ce a ba su memba ba, ba a tura ni ba, tunda abin da ya shafi dokoki ne. Saboda haka suka zaɓi wani malami, wani matashi, mutumin kirki mai ƙwazo, har makaranta ya kafa kuma tana aiki sosai, wa'azi kullum yana tafsirai. Suka saka shi a kwamitin saboda sun san yana da tasiri musamman wajen matasa. Shi ne min magana ya ce na ce musu saka ka a kwamitin nan sun ki, sun ce kana da tsatsauran ra'ayi. Da tsatsauran ra'ayi ba su kaɗai suka fara cewa haka ba. Hatta lokacin da na gabatar da takarda a Kano, an ce mutane sun kasu kashi biyu game da sha'anin dokar ƙananan yaran nan. Akwai masu matsakaicin ra'ayi, akwai masu wato 'yan gani kashe ni. Ni ina cikin su. Na ce wallahi ina ciki, dan bana tsoron shiga ciki. Haka wani ya taɓa gaya min, na taɓa gaya muku a Arewa House. Na ce idan ni mai zaƙewa ne ta wannan gefen, kai kuma mai zaƙewa ne ta wancan gefen. Wallahi na gode ma Allah da ba ta wancan gefen na zaƙe ba. To saboda haka da aka yi wannan, sai shi malamin ya ce ai sai an kai majalisar malamai. Kuma kamar yadda na gaya muku, samun majalisar malaman nan ba ƙaramar rahama ba ce. Shi yasa na fassara da Hausa dokar da ta kafa majalisar malamai, na fassara ta da Hausa, duk wanda ya zo memba ne sai a bashi kwafi, ko ba zai iya karatun boko ba ya je a karanta mishi. To daga cikin ayyukan majalisar malamai shine in an yi wani ƙuduri, kafin ya je majalisar dokoki a zartar da shi, sai an kawo sun tace sun ba da shawara ya dace ko bai dace da shari'ar musulunci ba. To sai malamin ya ce sai an kai majalisar malamai, sai aka aiko. Ana aikowa kuwa sai aka aiko min da ƙudurin nan. Ai na yi rubuce-rubuce a kai in ba da shawara dan abin da laila la'akari da shi. Sai na samu wani lungu sai na tura ta, ban ma ƙara koma ta kanta ba. Sai sakatare ya bugo min, ana nan ana jira za a kai majalisar malamai, ai za a kai majalisar dokoki, ana sauri. Na ce ato tunda ana sauri ai ba bukatan ma a duba ta don ba gyara a ciki, a kai ta haka nan.
Ni kam, ni musamman, ni ba ni da gyara a ciki, don inda za a iya gyara dokar nan, ni a ra'ayina za a iya wanke kashi ya tsarkaka, yana nan a kashin shi. Wannan shine ra'ayina, wannan shine ra'ayina. Sosai ne sai aka ƙyale ni. Sai suka kira kuma za a zo a yi workshop a Zaria a Kongo Conference Hotel akan wannan doka. Sai suka aiko mana da gayyata. Sakataren ya ce, ah, abin da ba a yarda da shi ma gaba ɗaya, me za a zo a yi workshop a kai? Sai kun je kun samu majalisar malamai kun gamsar da su, eh, za a iya karɓanta da gyara, sannan a zo a yi maganar gyaran da za a yi, in kuna da hujja, hujjar da suka kasa samuwa. To kafin in kai nan, da aka yi haka, sai suka ga ko mu ne ba mu gane ba, tunda an ce majalisar malamai ne, malamai ba san abin da suke ba. Sai aka ce to a kira meeting. A'a, sai gwamna dama an rubuta mishi memorandum, memo, ga matsayinmu. Don na sake wani rubutu, da sai na yi rubutu da Hausa, nazari game da dokokin dokar haƙoƙin yara. Sai na sake mata, wato na ƙara bayanai, sai na sake kaiwa majalisa. Dama na ba da zaɓi biyu, a ɗauki ɗaya daga ciki, in ma a yi watsi da dokar nan don musulmi ba su da buƙatar ta, ko a karɓe ta gaba ɗaya ba tare da an gyara ko kalma ɗaya ba, amma a ciki a sa jimla ɗaya, wannan doka ba za ta yi aiki akan musulmi ba.
Shikenan.
Malamai suka ce a'a, su ba ma za a karɓe ta ba ne, ba a yarda da ita ba, ba ta da amfani. Aka rubuta ma gwamna akan haka. Rannan sai gwamna ya rubuta ma sakataren gwamnati, ga nan a ci gaba da aiki a kai. Shi kuma gwamna, sakatare ba aikin shi ba ne, sai ya tura ma ministan shari'a, Attorney General, ya tura musu. Su kuma suka ga an ce a ci gaba da aiki, kuma suka karanta memo suka ga an ce ba a buƙata gaba ɗaya, me za su yi a kai? Suka ce to abin da ya fi, bari mu kira taron majalisar malamai mu tattauna da su, kila ba su gane ba ne. Amma sai suka zaɓi waɗanda za a kira meeting. Suka ce da chairman da sakatare da wancan memba da yake cikin wancan kwamiti da aka fara yi, saboda kada in shiga ciki. Da aka kai chairman, to gashi, ya ce to shi ba zai je ba, mataimakin chairman ya tafi. To shine na je, ina jin ba su ji daɗin zuwa na ba. Ku majalisar malamai, ya za ku ce ba da buƙata? To shine ne musu wannan tambaya, suka ba da amsa. Na ce ku abin da ba ku sani ba, yanzu haka a doka, a majalisar dokoki ta ƙasa akwai wani, me ake ce mishi ne, wani ya rubuta kuduri ko kuma neman a soke wannan dokar daga cikin membobin. Ina jin ya kan shi ya waye akai, an waya mishi da kai. Yayi, me ake kiran shi ne, irin neman private bill yayi, yana neman a soke dokar ƙananan yara da aka haƙoƙin yara. An mata karatu na ɗaya da na biyu, saura na uku, ku ba ku sani ba. To shine na ci gaba da gaya musu, kila abin da zan faɗa a nan ƙarshe. Na ce na san ana matsa muku. Attorney General ce eh wallahi. Na ce har da matsawa ta kuɗi. Ya ce haka wannan a zaune take. Ya ce mun, ya tabbatar mun country director na ƙasa gaba ɗaya na UNICEF ya je gaban gwamna yana share ƙarya, yana cewa duk jihohin da ke nan kusa-kusa sun karɓi dokan nan in ban da Zamfara. Na ce mishi a'a, mu Jigawa muka san ta karɓa, a lokacin Jigawa ma bata soke ba. A shi bai san ta soke ba. Nake ga mishi ai Jigawa ma ai ta yi watsi da ita. Sai ce, sai ya ja ni gefe guda, kai Attorney General kuma ya za ka yi mana ɓace? Ya za ka yi mana ɓace? To wancan ma ɗan kai kafin mai wannan meeting ɗin, sai mutanen budget suka ga sakataren mu majalisar mu, kace ko kuma sakatare sai kuka mana kafa ungulu. Sai ce ai ba mu ba ne, ni sakatare, ni ma'aikacin gwamnati ne, majalisar malamai ne, ku je ku same su ku tattauna da su. Ba wanda zai iya zuwa don ba su da wata hujja, mutane ne kuɗi kawai suke nema. To duka duk da wannan duk abubuwa da suka faru, sai aka manta da mu. Wanda aka sa shi ya shugabanci wannan abu daga Ma'aikatar shari'a sai ce a manta da majalisar malamai, a zo a yi wannan workshop saboda su ɗan ci kuɗin da za su ci. Na ga wani daga cikinsu, permanent sakatare na ministry ɗin, ɗalibinmu ne a lokacin, yana digiri na biyu ko ya gama. Na gan shi, sai da bayan washe gari aka ce mu ai sun zo wani workshop ne kawai, sai na san abin da ya kawo su. Da ƙarshe sai na gane an zo an yi workshop ɗin ba mu, amma sun gayyaci ɗaiɗaikun 'ya'yan majalisar mu. Amma kuma dama mun musu gargaɗi kowanne, ku malamai ku ji tsoron Allah, ba ku da wani ra'ayi sai ra'ayin majalisar nan, duk wanda ya zo wajen ku, don sun dinga bin su daidai daidai daidai. Aka gayyaci mutane, da muka zo meeting, duk wanda aka gayyata ba su je ba sai mutum ɗaya. Muka ce, "Me yasa ka je?" To ai shi ba ya je a matsayin majalisar malamai ba ne. Nace, ai ba kai biyu ba ne, kai ɗaya ne. Ba wannan siffa ta munafunci ne ai. To dai bai ji daɗi ba, har waɗansu na cewa, to nawa aka baka ku yawo? To wannan shi ya kawo ƙarshen dai. Sai na tafi ofishin Attorney General bayan wata ɗaya, na ce, "Attorney General, me labari?" Sai ce, "Ni dai wallahi zan rubuta in janye kudirin nan, amma ita kwamishiniyar mata, ma'aikatan mata, dama aikinsu kenan, ma'aikatan mata da ko matasa da menene, dama America ce suka sa aka kafa wannan saboda gudanar da irin waɗannan abubuwa. Ita kuma UNICEF sun matsa mata, ita kuma ta matsa mishi. Ni dai zan gaya musu kawai shikenan ne na kai majalisa, amma zan je in janye." In ce ku ka sani. Dan a wannan taro nake ce musu, wani sai ba da to ai ya kamata mu ma mu yi namu Child Right Act, wani lauya yake faɗa. Kafin a kai ga haka kai, sai shi DPP yake cewa, bayan na nuna mishi wannan section, Attorney General ya karanta ya tabbata haka ne, gaskiya ne. Sai ce, to ai ba wanda yake da ikon ya ba da sanarwar cewa wata doka ba ta da inganci sai kotu, declaration. Na ce, DPP, kila kafin ka fara karatu na san wannan, amma abin da nake cewa, ni ba declaration nake yi ba, ni matsayi na na ɗan abin da na sani a wannan fanni, ni ba wawa ba ne zan jira sai kotu ta yi declaration. Zan faɗa abin da na gani ba daidai ba. Ko kotu ta faɗa, akwai judge na Supreme Court, mun zauna da shi akan wannan doka, ba akan wannan ba ne ma, akan wani section ne na constitution, yanda aka fifita high court da kotun ma gargajiya akan kotun shari'ar musulunci. Yanzu abin da ba ku sani ba shine, a cikin constitution ana iya kafa kotun ɗaukar ƙara ta shari'ar musulunci a duk jihar da suka ga suna da buƙata. Amma high court aka ce kowace jiha dole a kafa kotun high court.
Can ku sai an gada.
Sai an ga dama. Sannan kuma hurumin kotun gargajiya ya fi na kotun shari'ar musulunci. Na duk kotun ɗaukar na shari'ar musulunci ba su iya sauraron ɗaukaka ƙara sai abin da ya shafi personal matters, su ne aure, sakin aure, reno da gado da wasiya da sauransu. Amma kotun gargajiya ko me za su iya sauraro, kotun da babu shari'a a kan shi, don ba ko warka biyu ba ka iya ɗaukowa ka ce wannan shine shari'ar gargajiya, babu shi. Yadda ake shine, kotun gargajiya wani ne zai zo ya ba da shaida ce akwai al'ada iri kaza da take faruwa a cikin wannan, to wannan ya so yana so a yanke mashi hukunci akan wannan al'ada. Wani ya zo ya ba da shaida, eh, akwai wannan al'ada kuma ta daɗe lokaci kaza zuwa kaza, sosai a yanke hukunci akai. Kama kaman banza da wofi. To a nan jihar Kaduna sun fi kotun ɗaukaka shari'ar musulunci ma daraja, da yake a nan aka kafa. Ina jin duk arewa babu inda aka kafa kila irin wannan in banda Kaduna.
Na lokaci ya
To lokaci ya abin nan. Akwai gaba ta ƙarshe da ban yi bayani ba, ko kuma saurara zan sai wani lokaci, dan ban faɗi matsayin wannan abin a shari'ar musulunci ba da ire-iren su.
Ƙarfe 1.
Da wannan kama kame nake, duk ba akan abin ne nake magana, amma me matsayin shi yana da muhimmanci. Wasu suna ganin yan uwanmu, musamman na fi tausayin lauyoyi wanda suke ganin ba bambanci tsakanin shari'ar musulunci da wannan kafircin. Abin ma da nake gaya ma waɗancan mutane a wancan kwamitin kenan, na ce aƙidarku da imaninku na cikin haɗari.
Domin shi lauya yawanci in ba ilimin shari'a Musulunci gare ba, kaga tabaran da ya sa ya kalli shari'ar Turawa shine zai sa ya kalli sa kuma ya kalli shari'a Musulunci da shi. Kallo ɗaya yake musu, daban-daban ko suke. Yayin da aka gina shari'ar Musulunci akan imani, ita kuma shari'ar Turawa an gina ta akan kafirci. Dalili na shine, a taƙaice saboda lokaci, lokacin da Lord Evershed, Master of Rolls daga Ingila, ya zo Najeriya. Master of Rolls shine kaman ko president ne na Court of Appeal ko kuma shugaban House of Lords, shine kotun koli a Ingila. To koma dai menene, babba ne, shine yake shugabantar wato ɗaya daga cikin kololuwar kotu na koli a Ingila. Ya zo Najeriya a 1959, yana jawabi, ya yi jawabi ga wannan kotu, kotun ɗaukar ƙara, a lokacin ana cewa Federal Supreme Court. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake faɗa wanda ya danganci abin da muke magana shine, da Turanci yake magana tun da Bature ne. Zan faɗa abin da ya faɗa sannan fassara. Ya ce, "Our law does not depend on any divine code, no matter how benevolent it is." Mu shari'a mu bata dogara ga wata shari'a ta Allah ba, duk kyanta, duk adalcinta, ba ruwanmu da ita. Sannan kuma tushen dokar ƙasar nan ko shari'o'in ƙasar nan, tushen kotu har yau shine abin da ya fito daga Ingila. A Ingila kuma, a cikin wasu wato cases da aka yi, judges da yawa sun tabbatar da cewa su dokar su an gina ta akan addinin Kiristaniti ne. Kamar misali, akwai wani case da ake kiran shi Bowman versus Secular Society Limited. Akwai wani Lord Samna ko Sauna, shi ne yake cewa idan a Ingila dokokinmu da shari'o'inmu ba na addinin Kirista ba ne, to babu dokoki ma. To amma kowa ya san ma a addinin Kirista babu wata doka ko ta aure ce, in banda yadda za ka yi ɗan addu'a ta shirme kuma a ce ka yi kirki. Akwai ɗan wasu tsirarin abubuwa da wanda ke masu kyau ɗin na akhlaq a ciki, to amma babu maganan ko aure a ciki. To saboda haka suka ƙare suna gina shari'o'insu akan al'adun mutanen Rum da wanda ya zo musu, wanda addinin matanan ya zo musu. To shine kuma tushen shari'a har yau a Najeriya, ko kaki ko kaso, ka'ida kenan ko da aka saka a constitution, an fifita shari'ar gargajiya akan shari'ar Musulunci, kuma har yanzu akan haka ake a Najeriya. To shine ni nake ce musu, wani ya ce daga cikinsu mu samu wato me yake da suna Child Rights Act na Musulunci. Na ce ba a da buƙatar shi. Kana so a yi taƙaninin kanun codification wanda aka a ƙasashen Larabawa aka rusa shari'ar Musulunci, wanda har ta kai ana halatta haram a haramta halal. Har Tunisia ta haramta auren mace fiye da ɗaya a 1956. Har Masar ta sa ka'idoji na auren mace fiye da ɗaya wanda ya fi kama da haramtawa. Ɗaya daga cikin sharaɗoɗi shine kafin ka auri mace ta biyu sai ka nemi yardan matarka da a rubuce. Irin shi ne kuke so a kafa? Ya ce codification sharri ne in kai baka sani ba. Na karance shi, na sani. Domin babban abin da yake ya raba mutane da Ƙur'ani, ya raba mutane da hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raba mutane daga bayanan fuqaha, sai section kaza, section kaza, ko kuma lauyoyi kun samu hanyar samun kuɗi don za ku ce ba wanda zai iya karanta wannan ma ya fahimta sai ku. Ni haka wallahi ba a da buƙatar wannan. A bari alkalai su ci gaba da shari'a su, suna wato nemo hujjoji daga Qur'ani, daga hadisai, daga kuma kitabun fuqaha. Wannan shi muka sani. In ko ba haka ba, an ba da hanya ne a zo a yi mana zagon ƙasa, a ce za a canja wata doka a tura mana abin da ake so. Ni ban goyi baya ba. To wannan abu dai shi yasa suka aje abin, wai suna jiran, ina jin wata fursa suke jira inda za su iya gabatarwa. Don wallahi ba su damu ba, yan kuɗin da ake ba su ya rufe musu idanu.
Sun je suna zagin mutanen da suka zo suka kawo musu cikas. To haka muke. To shine kuma nake ce musu, addinin Musulunci, shari'a Musulunci a kafa take da imani, domin a gurare da dama ma a Ƙur'ani Allah ya tabbatar mana ba ku zama muminai sai kun zama masu bin shari'ar Allah. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan taslima. Sharadin imani kenan, ka zo za a yi maka shari'a, a yi maka da shari'ar Allah, baka samu rashin gamsuwa ba, ka miƙa wuya gaba ɗaya. To sannan kuma ba ka da zaɓi idan Allah da ma'aiki suka yanke hukunci, in dai kana mumini. Shine abin da Allah yake faɗa a cikin Suratul Ahzab: wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan ba'idan mubina mubina. Sha za muna da zaɓi kenan, so mu ba mu'minai ba ne kenan. Ba ca za a da duk wata shari'a ka zo ka ɗauke ta ka bar ta Musulunci, ka zama kana da zaɓi. In ka zama kana da zaɓi akan abin da Allah da ma'aiki suke yanka hukunci, baka cikin Musulunci. Mumin aka ce ko da ka duk mai zaɓi ba mumin ba ne kenan. Kai tunanin ma zuwa ka bi wata shari'a, wata doka, wani tsari ba na Allah ba, in ka ce kana da imani da awa ce. Haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Nisa: alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik yuriduna an yatahakamu, yuridun an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Saboda haka duk wanda zai da'awar ya yi imani da Allah da ma'aiki, amma wai yana so ya je hukunci da wata doka ba ta Allah ba, to ƙarya yake, ba mumini ba ne, don an ce ya kafirce mata. Saboda haka dole ka zama kafirin duk wata doka da ba ta Allah ba. In ka zama kafirin ta kuwa, ina ruwanka da ita? Injila da Attaura daga Allah suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga, ina jin sai na Umar ne kowa ana ya kuke yana ta a ayo Injila ne da Attaura, ce ba ruwanku da su, iyakaci kun imani da su, amma maganar hukunci da su babu. Allah fa kenan. Bari abin da ya zo daga kafirin Ingila da kafirin Amerika, shedani. To hadarin da muke ciki kenan, yan uwan su ne ake zuwa wai a tace wannan abu, wai a musulantar da shi, sannan wai ya zama shari'a, ya zama bai saba ma shari'a ba. In ka duba, ka buɗa, ka buɗa, sai ka ga sun bar abubuwa da dama. Kamar na shiga wannan da muka je wani taron ƙara juna ilimi akan shari'a a Bauchi, na nuna musu gashi gashi gashi, duk da cewa an wani tsaftace, ba za ta tsaftatu ba ne ai. In kashi ne sai ka wanke shi ya tafi gaba ɗaya. Ba su sani ba ma, da yawan su ba san da dokar ba, an musu rufa rufa. Ce to ku je kawai ku kira wakilanku su soke ta. Allah ba su sa'a ko suka yi haka nan. Yanzu an soke ta. Yanzu duk arewa in banda su Adamawa, su Nasarawa da ina ne, ba inda aka karɓe ta. Kuma suka karɓe ta, ina jin ba wannan gyaran, ba wani ɗan gyare-gyare da wannan kafircin da ke ciki da yi ma shari'ar Musulunci karan tsaye, duk yana ciki. Saboda haka a taƙaice, na farko wannan doka da ire-irensu, yanzu muna cikin aulama ɗin nan ko shaulama, shamila, shaumala. To muna cikinta ta wani ɓangare guda ɗaya na sha'anin dokoki, domin aulama ta kasu kashi-kashi, don duk sun shiga rayuwarmu ne gaba ɗaya, wajen shari'a, wajen addini kamar yadda aka riga aka bayani, wajen lafiyarmu ma, wajen addininmu, wajen dokoki, wajen ko menene ma. Su ne za su ce ga abin da za mu wanda ya dace da abin da ake Turawa ke yi, rayuwarmu ya zama iri ɗaya akan kafirci. Kamar yadda Allah ke cewa suna son ku kafirce kamar yadda suka kafirce ko yuriduna an yu'minu an
Waddu law takfuru.
Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Haka suke so. Kuma so suke mu kafirce saboda hasada. Turawa sun san Musuluncin nan wanda suka karance shi shine daidai, amma ba su yarda da shi ba, kuma sun san ya zama musu alaƙaƙai, shi yasa ba za su yarda da shi ba.
Kila bayan an yi tambayoyi, in akwai ƙarin bayani da zan yi a nan, akwai kuwa wanda nake so in bayyana irin yaƙin da ake. Ba Turawa ba ne suka zo suke mana, da Musulmin ake. Muna zaune muna sallah, har masallaci muke shiga tare da su. To gara a san haka, a san irin salon irin abin da suke yi da 'yan misalai kaɗan, ba wai akan wannan doka ta ƙananan yara ba, don wannan na gaya muku ɗaya ne daga cikin, wato suna nan birjik, kamar kusan duk nan al'amarin ne a ciki, abin da ya shafi yara da mata, don su ne gida, in an rusa su an rusa komai. To ina jin saboda lokaci din na bari ɗan dakata a nan.
Allah madaukakin saka alkhairi.
Na san Kila wasu tambayoyi a ɗan waɗansu abubuwa da ban taɓo ba, kila za a sake taɓo su insha Allah.
To.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Hakika muna so ne a takaita lokacin laccar ƙarfe 1 daidai a tashi, shi yasa muka yi ta abin nan, gashi yanzu ƙarfe 1 saura minti kamar 14 ko 13. Tambayoyi galibi suna da alaƙa mai ɗimbin yawa da allurar rigakafi ne, don sun kai wajen guda 50 daga wancan mako zuwa waɗanda aka kawo yanzu. Shine na so kamar yadda na ce, wancan duk tattaunawa da aka yi hakika ba an yi ta ne a bisa fuska ma ta lacca ba, so a ɗan zaburar ne a faɗakar kawai. Manya-manyan abubuwan da nake gaba mai tsokaci a kan laccan nan, abubuwan ƙarshe ɗin nan shine suka fi ba da muhimmanci ko suka fi muhimmanci mu ba da hankali a kai, musamman tun da mu mutanen cikin gari asali mu ne ake so a cimma nasara akan waɗannan abubuwa. Wato malam ya jawo hankalinmu akan cewa bayan Alƙur'ani da Sunna da fassarori da malamai na addini suka yi, musulmi ba buƙatar wata rubutacciyar doka ko a wani zamani da kuma kowane gari, balle a ce akwai wata musamman da aka ware ta domin yara. Sai a ce to amma saboda waɗanda suka ware ta Turawa ne ko kuma ba su la'akari da shari'ar Musulunci ba, to yanzu a zo a dube ta a bisa hasken shari'ar Musulunci a mata gyara. To manyan shawarwari malam ya kawo guda biyu akan haka: in ma dai a yi watsi da ita gaba ɗaya, wanda kawai wannan ita ce mafita domin ba a da buƙatar ta, in ma kuma in za a karɓe ta to a karɓe ta gaba ɗaya. Amma babu wata hanya da za ka iya zama musulmi kafiri, kai musulmi ne kuma kai kafiri ne. Babu wata hanya da za ka iya aiki da dokar Musulunci kuma ga ta kafirci duka, kamar yadda malam yana ta mana misalai tun makon da ya gabata. Babu wata hanya da ake iya wanke kashi a tsarkake shi kuma har yanzu a ci gaba da duban shi a matsayin kashi, sai dai a bar shi a kashin shi ba tare da an wanke shi ba, ko kuma a wanke shi ya tashi daga kashi ya koma dubura tsaftatacciya. Mu mutanen cikin gari, hakika tare da malamanmu da limamanmu, muna buƙatar fahimtar waɗannan abubuwan. Ina tabbatar muku fiye da galibin 'yan boko da 'yan siyasa waɗanda rayuwarsu galibinsu su ta yi daidai da waɗannan abubuwan, domin galibinsu suna gudanar da rayuwa ne dama a bisa wannan tafarki wanda Profesa ya bayyana mana tun farko, haka aka tsara su su zama. Amma har yanzu mu mutanen cikin gari mu ne ake kallon mu mun yi daidai da musulmi, mun yi daidai da ɗabi'u da aƙidu waɗanda suke gani su waɗannan kafirai barazana ce gare su. Ashe ni abin da nake gani, haƙiƙa 'yan boko da kuma 'yan siyasa da waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu ga Turai ba su da buƙatar waɗannan irin wa'azozi da laccoci fiye da yadda mu muke buƙatar su, domin su duk ɓangare da aka duba na rayuwarsu gaskiya yana tafe tare da waɗannan abubuwan. Na haka za ka ga mafi jahilci daga cikinsu in ya ji waɗannan dokoki sai ka ji shi ya yi shi sun yi mishi, domin sun dace da abin da dama yake rayuwa a kai. Ina fatan kun gane. Sai dai in haɗarin ya biyo baya ne a lokacin ne kuma zai nemi rena kanshi. Kamar daga cikinsu waɗannan duk da malam ya gaya mana muka yi ta buɗe muku hotunan su a intanet, galibin su 'ya'yan musulmi ne.
Sai in sun fanɗare wa iyayen ne sun zama abin da suka zama, sa'an nan sai iyayen sai kuma su waiwayo waiwayen da ba zai amfani ba. To ashe kun ga kenan muna da buƙatar tun a yanzu a wayan mana da kai, domin gobe kai ne professor, jibi kai ne imam wane, gata kai ne mai mulki kaza da kaza, don dole waɗanda ake gani a yanzu ɗin za su matsa gaba ko kuma za ku maye matsayinsu. Kenan mai yiwuwa daga cikin abubuwan da ya taimaka aka samu irin waɗannan waɗanda yanzu ake tataɓurza da su, mai rashin gabatar da wa'azozi ire-iren waɗannan da faɗakarwa a lokutan baya. Saboda haka, Profesa, muna matuƙar godiya, Allah ya saka da alheri. Sai dai muna neman uzuri, mun ta takura ka saboda mun so a taƙaita lacca ɗin ƙwarai da gaske ta zama awa 3 daidai wa daida, wanda yanzu saura 'yan mintuna kaɗan suka rage. Wani ya nemi tarihin ainihin wato wannan Robert da Profesa ya ta magana ainihin akan shi, da kuma magana akan fassara da malam ya ce sai an zo wurin shi zai akan sallar shata ɗin. Da an nemi ɗan ƙarin bayanai akan waɗannan dai. Na'am.
Ina ganin sanin wani dogon tarihi na Robert McNamara shirme ne ma kawai.
Na'am.
A yaushe aka haife shi, ya yi karatu, duk ba mu buƙatar sanin wannan nake.
Na'am.
In kuma ma mutum na buƙatar wannan, yanzu da intanet nan ni sai ma mutum ya samu labarin fiye da ni yadda na samu.
Na'am.
Amma ni na san shi ne a matsayin shaidanin mutum. Babu shakka Robert McNamara akwai abin da ake kira mass bombing, a yi ta jefa bom ana kashe miliyoyin mutane a Vietnam. To Robert McNamara shi ba da wannan umarnin.
Na'am.
Robert McNamara yana Secretary of State, shine kamar minista na cikin gida na America, saboda bankin Yahudawa a nan ne ake shirya hatta maganan ƙayyade iyali ɗin nan, ba ƙaramin wato gudunmuwa suke badawa ba. Don na san akwai department guda on population, su tsara tsare-tsaren da za su ruguza tattalin arzikin ƙasashen da ake so su yi wannan abu, su shiga bakin talauci, mutane su ta mutuwa, a kewayo a kawo musu taimako da sharaɗin sai sun ƙayyade yawan jama'a su, kamar yadda aka yi mana a Najeriya. Bashin bankin duniya, a kwashe mutane kuɗi, duk kuɗin ku je ku kai ku ajiye a wurin, kuma a baku bashi da ruwa. Kuɗin naku ne aka baku bashi da ruwa. Wannan bashi da ruwan kuma shine zai sa ku zama cikin bauta ta har abada, matuƙar dai kuna cikin wannan hali, kamar yadda ya faru ma a Najeriya da wasu ƙasashe. To Robert McNamara ya ga lalle kam can ya kamata ya aiki, ya yi resigning daga zaman shi na Secretary of State, ya koma ya zama shugaban bankin duniya. Ba ƙaramin sharri ya kulla ba a wurin nan. To saboda haka yanzu haka yana cikin tawagar da suke aiki wurjanjan na yin amfani da allurar rigakafi saboda rage yawan jama'a. To saboda haka ni a taƙaice, in ana son a san ƙarin bayani, a shiga intanet a sa sunan shi, wala za a ga cikakken bayani.
Sallar shata.
Sallar shata, mafi yawancin musulmi a Najeriya, a fahimta ta, in ka je ƙasashen duniya za ka san ba a sallah. Je ka ƙasashen Larabawa, je ka Libya, je ka ina ne, ni da na taɓa zuwa, za ka ga matasa da yawa ma ba sa sallah. Rashin sallah wajen waɗansu ba abin kunya ba ne, amma a Najeriya in ma mutum baya sallah abin kunya ne, shi kanshi ya sani, ba ya so a sani. Tuntuni muke haka. Lokacin da Clapperton ya zo ƙasar nan, la'anatullahi alaihi, cikin 'yan mulkin mallaka, mutumin Ingila ko, da ya biyo ta Maiduguri ko ta Borno, Pasha na Libya ya bashi wasiƙa yana gabatar da shi, introductory letter. Musulmi a fadar sarkin Shehun Borno mamaki suke, yaushe musulmi suka lalace har za a je ana ba wani kafiri wasiƙa ya kawo, wai ana gabatar da shi don a saurare shi. To shi Clapperton akwai bayani da ya rubuta na irin zuwan shi Najeriya. Ba Najeriya lokacin, Bilad Sudan, babu Najeriya, domin Lord Lugard shi ne ya kago Najeriya.
A 1914 da aka haɗa kudu da arewa, wanda Sardauna ya kira kuskuren wannan shekara, the mistake of 1914, shine muke kai har yanzu. Shi yasa waɗansu ana barazana wai a raba kudu da arewa. Dama kuskure aka yi. Da an bata arewan nan, mu je mu yaƙe su, mai jihadi, mu shigo da su. Don ko an raba ai dama na ƙasa Allah ce ai, a kai addinin Allah a wajen su zama ƙarƙashin tsarin Allah. Da haka ya kamata, amma ba wai Bature ya zo ya haɗa mu ba. To tun da aka haɗa mu, aka haɗa bala'i har yau, kuma haka za a ci gaba sai mun fuskanci gaskiya. To lokacin babu na akwai dai nan Sokoto, abin nan, daular Usmaniya da abu suke cewa. Clapperton ya je ya ziyarci Muhammad Bello, shi ma wasiƙa aka bashi daga wajen Shehun Borno zuwa can. Kafin ya je, ya ce duk inda ya je, tambayar da yake damun shi da ya zo ƙasar nan, yana sallah? Akwai wasu 'yan mata na Kanuri kowa da sauransu suka gan shi, a ga Bature. Sai wata na cewa da zai zauna nan ko da an bashi mata. Sai wata ce, wa zai aure shi yanzu zaka ba ya sallah? Suka tafi, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, suka tafi suka bashi wuri. Ya ce shi musulmi ne. Aka tafi filin daga wajen jihadi, yana zaune a cikin tanti. Aka ce a tashi a yi sallah, wai to ai na yi sallah. Ya ce shi ko inda ya ji ana damun shi da maganar sallah. To kaga sallah dai, amma su wanda suke wancan sallar gaskiya sun san menene sallah. Da mun san menene sallah, mun fahimce ta da manufarta, da rayuwarmu ba haka za ta kasance ba. Mu ne barayi, mu ne 'yan fashi, mu ne 'yan daba, mu ne mazambata, macuta, masu algush, masu cin hanci, masu sata kuɗin gwamnati. Ba mu da bambanci a ɗabi'unmu da kafirai. Muna sallah kuma? To wannan ba sallah Allah da yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ba ne. Sallar Shata din kenan. Shata a waƙar shi yana cewa, yana yabon wani yayi masallaci a sallah, ya fito waje ya dan hotel. Kai kuma musulmi yana ce maka ka shiga masallaci kai sallah, ka fito waje ga dan hotel, ga mata nan zundun zundun, har ma giya ma ya ce akwai giya iri iri a wurin. Ka yi sallah ka sha giya. To haka muke yanzu sallar mu, a sha, a yi sallah a fito a je a sha giya, a yi sallah a fito a je a yi zina, a yi sallah wani ma a ƙofar masallacin za a zauna ana gulma da giba da cin naman mutane. A yi sallah a je a ci hanci, a yi sallah a je a ci riba, a yi sallah a je a saci kayan gwamnati, a yi sallah a je a ci naman mutane, a sha jinin mutane, a yi tsafi, a zo sahun gaba. To wannan fahimtar mu ta sallah kenan, ba ta da bambanci da fahimtar Shata mawaƙi, inda sallah ba ta da alaƙa da gyara rayuwar mutane su mai da su zama mutanen kirki. Ba wani abu Allah ya sa ya wajabta sallah ba sai dan mu zama mutanen kirki, mu bi shari'a. To idan muna sallah ba mu cimma wannan ba, ba ta da amfani. Shi yasa duk sallar da mutum zai bata bai nisanci saɓon Allah ba, ta ƙara mishi komai tsakanin shi da Allah sai nisa. To da yawan sallolin mu yanzu sallar Shata din ne kenan, sallar jiki da ruwa da karo da ƙasa. Sai an facal facal, an je an gabji ƙasa da goshi. Amma manufar oho, al'ada ta zama al'ada. A gidanmu na taso na ga ana wannan, ni ma ina bi, sunana Muhammad ko Abdullahi, shikenan. To wannan ita ce sallar Shata da nake nufi.
To kun ji, Allah ya raba mu da sallar Shata. Na'am, an yi tambaya dangane da menene ɗagutu, wanda a cikin bayanai mala ya bayyana mana menene ɗagutu, cewa ba za ka taɓa zama musulmi ba har sai ka kafircewa ɗagutu. Kenan ɗagutu duk wani abu ne wanda yake karo da Allah da kuma tsarin Allah.